Boɗiya. Rawan ya ce, ki daina tunawa, ai ya wuce yanzu ko? Ni dai tunda kin haifa min zan riƙe su in baki takardar ki aure wanda kike so. Allah ya saka miki da alkhairi. Cikin kuka ta ce, ni bana son wannan maganar, bana so, ba wanda zan aura, kai nake so kuma da kai zan zauna, ni ba inda zan je. To me na kuka kuma? Inda wanda kike son rayuwa da ke a yanzu bayan ni ne? Ina son ki, ina ƙaunar ki fiye da tunanina. Ban taɓa kawo cewa zan taɓa son wata ƴa mace ba, ashe akwai ki. Kuma har haka zan rayu da ke har ƙarshen numfashina da ikon Allah. Ni dai ki ma alƙawari ba za ki ƙara tsanata ba, kin ji? Baɗi ta ce, ba zan ƙara ba, ni ma kamar alƙawari ba za ka ƙara guduna ba, kuma in ranka ya ɓaci ba za ka ƙara shan giya ba. Insha Allah na yi alƙawari, Rawan ya faɗa. Kwanan su 3 Rawan da kansa ya sallame su, ya haɗa musu kaya domin tafiya gida. Za su tafi kenan Amur ya shigo fuska ɗauke da murmushi ya ce, masha Allah na zo a daidai ashe. To ni dai bana da abun da zan faɗa illa in ce duka ku gafarta mu, musamman ki Aishatu. Da Allah ki yi haƙuri, na yi yunƙurin cutar da ke ta ƙarfin, amma Allah ya nuna min ƙarfinsa ya fi nawa. Kuma ya tabbatar min da cewa ke mai riƙon addini ce. Ko me zan yi sai dai in yi, Allah bai rubuta a ƙaddarar ke ɗin matawa ba ce. Wani iftila'i ya faɗa min wanda ban san faɗa ba, bare tuna garin neman soyayyar ki. Ta ƙarfi sai da na gode wa Allah da ya nuna min ƙaunarsa a gare ni. Cikin sauri ya nusar da ni. Abokina, kai ma ka yafe min da cewa kai ka ba da dama, amma ya kamata a ce in san abin da ya kamata nema. Bodi ta ce, babu komai, Allah ya yafe mana duka domin duk mun yi kuskure. Ai kuwa Allah ya yafe mana duk, dai kawai a daina maida magana baya ne don bai da amfani, faɗin Rawan. Taimaka musu ya karɓi bebin ɗaya, Rawan ya riƙe biyu, suka shiga mota. Suna isa gidan ko Rawan ya buɗe Boɗi ƙofa kenan za ta fito, sai ga wata makekiyar mota ta biyo bayan su. Daga ita har Rawan sai da suka yi cike da mamaki. Rayan ne ya fito ya ƙaraso yana gaida Rawan, ciko-ciko ya amsa don zuciyarsa na raya masa kawai ya zo ya ƙwace masa Boɗi ne. Boɗi ta ce, Rayan? Mushe ce, na'am, dan Allah ko za mu iya shiga cikin mu magana? Na ga kamar daga asibiti ke, ba lafiya ne? Rawan ne ya katse ta da faɗin, duk bai shafe ka ba, kuma duk maganar da za ka yi kai a nan muna sauraron ka. Rayan ya ce, mun dawo kusan sati kenan, ina so ne daman in zo in sanar da ita kuma in ba ta haƙuri kan cewa iyayena sun zaɓa min mata wanda ban isa in bijire musu ba. Ko ne ce zan bijirewa ba, babu mafitar hakan. A yanzu har an sa bikin mu nan da sati 2, ni ma sai dai aka kammala shirin aka sanar da ni. A jira zuciyar Rawan mai ɗauke da nuna tsantsar hamdala da Ubangiji a zahiri ce, daman ita ma ta yi aure, yanzu haka daga asibiti muke ta haihu. Aurenka kuma Allah ya sanya alkhairi ya sa abokiyar zama ce. Bodi kam ta kasa magana, sun da kanta ƙasa kawai ta yi. Godiya Rayan ma ya Rawan sosai, sannan ya musu salama ya tafi. Suka shige gida. Bodi kullum za ta yi feeding yara sai an yi rigima, sai ta fara kuka, ita ma yana mata zafi. Da ƙyar Rawan yake lallaɓa ta ta ba su, sai da aka ɗauko mata helper da ke kula da yaran. Haka aka shirya gagarumin suna har da sai Granny suka zo daga Malaysia, aka samu suna Aira, Ariana da Aryan. Sun yi shagali sosai Rayan da Amur. Su ma gidan suka dawo gida aka kammala shagali komai suka koma gida ya watse. Baɗi ta je tana zana jarabawa ta ƙarshe wacce daga ita sai tafiya bautar ƙasa. Cikin sa'a kuwa ta yi nasarar sunan ta fito a list ɗin na masu tafiya, amma abin mamaki ƙasar su ta gani, wato Singa. Cikin kuka take sanar da Rawan cewa ita ba za ta taɓa koma wannan ƙasar ba, ko da kuwa me zai faru, ita ta haƙura da takardar shaidar kammala karatun ma gabaki ɗaya. Kuka take tamkar wacce ta ga mutuwarta. Rawan ya ce, kar ki manta wannan ƙasar ita ce asalinki, tushenki, duk wani abu da ya shafi rayuwarki ma. Babban abu shine mahaifiyarki da mahaifinki suna can, shin ya kike tunanin suke yanzu? Ba sa da buƙatar ki ne ko kuwa suna da? Ba ma wannan ba, ni daman tun asali na yi ƙudurin sai mun je ƙasar nan ko da a ce bautar ƙasa bai kai ki ba, don haka ki shirya duka za mu je can. Mu zauna, zan nema mana gida a can, akwai ƙudurin da nake da kuma zan cika shi insha Allah. So baki da bakin cewa ba za ki ba kam. Ki fara shiri daga yau dai, mai aiki za mu tafi saboda ta ci gaba da kula da su Aryan da Aryana da Aryan. Wannan shine tabbacin cewa ƙaddarar rayuwarki ta zama nasararki. Haka kuma rauninki zai zama ƙarfinki. Ƙalubalen rayuwarki ƙila na nufin wani abu ne da zai taimaki ki, ya taimaki ƙasarki da al'ummar cikinta. Wani ta ce, to ni in muka je suka ƙara guje mun fa, suka nuna ba su son gani na fa, suka ci gaba da tozarta ni? Hakan ba zai taɓa faruwa ba, kuma ko da ya faru ma ina tare da ke insha Allah. Ki sa a ranki za ki iya fuskantar komai kamar yadda abubuwan baya suka wuce, wannan ma zai wuce kamar ba a yi ba. Da murmushi ta dogo ta kalle ta ce, to baka ce kana sona ba, ko dai ka daina sona ne? Dariya Rawan ya ta ya zan iya daina son ɓangaren rayuwata? Yarinyar ta bani wahala ta gigita min rayuwa, ina son ki sosai matata, maman ƴan uku. Dariya suka ƙara yi dukkansu. Shirin tafiya suka fara yi, Rawan ya sa an nema musu gida a can ɗin. An tsara komai da ya dace, don haka sun isa suna nan suka fara sauka. Bai ta ji mamaki sosai ganin yadda ƙasar tasu ta ƙara girma da samun ci gaba da kamar ba kamar da ba. Tunda yanzu duk suna sa kaya.
Kuma ga alamu ya nuna makarantar boko da Islamiyya ta fara bazuwa a garin, sai dai matsalar ba wasu yara da ke zuwa sai ɗaiɗaiku, duk ɓuya suke yi. Sai dai Rawan ya bincike sosai kafin suka nufi fadar sarkin Singa domin yi masa bayanin wacece Baɗi kuma ina iyayenta. An tabbatar musu da wancan sarkin ya rasu, wannan ɗansa ne, sannan ya yadda suka ji labarin Baɗi ba mutum ba ce ta koma gun asalin ƴan uwanta. Sanarwa da marigayi sarki ya musu kenan. Sai daga baya da aka fara haifan baƙaƙen fata sosai a ƙasar suka fahimci cewa lallai Ubangiji da yake halittar baƙaƙen fata da farare ne. Sannan mace ba abar tozarci ba ce a duk yadda Allah ya rubuta mata ƙaddararta akwai dalili. Babu alfanu ga nuna ƙyama a duk wata halittar Ubangiji. Sun yi mamaki sosai ganin ta, hakan ya sa aka nemo mahaifiyarta da mahaifinta, duk sun tsufa sosai, musamman mahaifiyarta. A nan ne suke sanar da ita cewa gwamnatin Najeriya ce ta kawo musu ɗauki, aka wayar musu da kai al'amuran addini da wasu abubuwa da suka shafi rayuwa. Duk da cewa har yanzu ba su gama fahimtar komai yadda ya dace ba. Neman gafara suka dinga yi wa Baddi kan tsangwamar da suka bata, musamman mahaifinta. Ita kuwa mamanta tsabar kuka ta kasa magana. Rungume ta Baddi tayi tana bata haƙuri. Kuma ya jinjina musu tare da jin tausayin su matuƙar gaske. Daga nan Baddi ta nemi alfarmar kan mahaifinta ya ƙara auren mahaifiyarta, nan take kuwa a fadar aka ɗaura auren. Ruwan ya siya musu gida. Wata shidan da suka yi a Singa sai da Baɗi da Ruwan suka tabbatar sun ƙarasa musu abubuwan da ya kamata domin inganta ma duk ƙasar rayuwa. Sun ƙara wayar da kan yara kansu ya fi sun yi karatu domin shine gata da jigon da zai gyara musu rayuwa. Sun ƙara ɗauko musu malamai sosai daga Najeriya domin lura da su. A taƙaice dai sai da suka mai da ƙasar Singa ƙaramin birni da ban sha'awa. Sun koma Najeriya tare alwashin za su na zuwa hutu duk ƙarshen shekara su duba abin da yake wakana. Wadda har ya fara aiki, yara sun fara girma. Ta zama babbar mace, ko in ce ƙaramar hajiya. Daga nan suka je Malaysia, dole Granny ta sa Ummu ta yafe wa Rawan. Ita kuwa Ammi tana nan da munafuncinta ba fashi, duk da cewar ‘yarta ta auri wani mai kuɗin, amma burinta da son zuciyarta ba haka ya so ba sam. Bayan shekaru 2, kwance take a jikin Rawan da ke ranar Sunday ne dukkansu suna gida ba aiki. Wayar sai ta yi ƙara, ganin sabuwar namba tsaki yayi ya katse. Ni fa na gaji da amsa wannan lambar, sai na ɗauka aiki magana. Tun jiya ina office. Zubar Baɗi ta miƙe tana ɓata rai. Ni fa bana son haka Baɗi. Wallahi bana so. Ni ban yadda ba ma, ta yaya zaka bar namba ma ana kiran ka tuni baka maka ta a blacklist ba? Ni fa ba zai saɓu ba. Ba ni wayar ma in sa ta kuma daga yau ba. Kallon Rawan yana dariya. Uwar ƴan kishi, to kika sani ma ko ƙanwa zan miki? Tuni ta ƙara ɓata rai tana ɗaukan wayar ta ce ai wallahi ni ce nan ƙarama kuma ni ce babba har ƙarshen numfashi. Ni fa ko na riga ka mutuwa ba za ka mun gaishiya ba. Shi yasa ma nake so mutu tare a mutunce. Cikin dariya ce wato a mutunce? Ta girgiza kai. To sai dai in kin yadda za ki ƙara haifa min ƴan uku. Zara ido Baɗi ta ce tab, ranar fa na ga mutuwa Baɗi. Amma Yasin, in na tuna wani abun dariya nake yadda ko kasusu ce ashe ana so na ake kaiwa kasuwa. Ruwan ya ce ai ke ce abun dariya ba ni ba da kika dinga yi wa Granny kuka in dawo. Kin tuna lokacin da kike satan mun riga ki je school? Ina barci ki kyankyame ni? Dariya ta ce na tuna kai, ai wallahi ka iya wayo. Cikin yaran can ya haukata ni, kuma komai sai ka ce malaria ne. In ban ji ƙamshin jikinka ba fa sai na ji kamar zan haukace, gashi lokacin haushinka nake ji kuma. To yanzu fa har yanzu kina jin haushi na ko kin daina? Class sai tana Da ɗin ma kuskure ne, ba wanda nake so kaf duniya kamar ka, kuma ina fatan haka har ƙarshen numfashi na. Kai na musamman ne Boda. Allah ya ma zuciyar zinari mai tausayi da son kyautatawa. In na ce zan misalta kai waye sai in ji ai ba zan iya ba. Ka fi ƙarfin duk tunanina. Allah ya ƙara ɗaukaka da arziki mai albarka alhaji na. Oya to kiss me. Ko shi ma ba za a kan ya ƙarasa maganar ta rufe bakin su wuri ɗaya. Su manzo ne Rawan yayi shigowar su Aryan, Aira da Ayan da ya dakatar da su. Aryan ya ce la ku ga mommy da daddy. Jiya za su duka kawai suka tuntsire dariya. To alhamdulillah. Anan muka kawo ƙarshen littafin nan. Kar ku manta ku yi subscribing domin samun sabbin littattafan mu. Mun gode.